Aneni ce, ga tanan ga ku. A cikin dajin Cinnaku, akwai wani biri mai suna Kinkini. Kinkini dai biri ne mai kirki wanda ragowar namun daji suke alfahari da shi, domin shi ne kan gaba wajen taimakawa ragowar 'yan uwansa namun daji. A nan ma kamar yadda kuke gani, giwa ne ya kawo masa kyautar tufa, domin a lokacin da giwa ba ta nan, Kinkini ne ya taimaka wa 'ya'yan giwa suka tsallaka titi a yayin da za su tafi makaranta. In dai a gurin taimakawa 'yan uwansa dabbobi ne, Kinkini shi ne lamba ɗaya. Kinkini dai ya kasance yana son zama akan wata bishiya, yana da sarewa a hannunsa, yana kusan busa wannan sarewar. Idan kana neman shi a ko'ina a dajin nan, in har baka gan shi ba, to idan ka zo saman bishiyar nan, za ka ga Kinkini a zaune shi kaɗai abinsa yana busa sarewa yana shan iska. Wata rana Kinkini yana zaune yana shan iska kamar yadda ya saba, sai ga kunkuru nan ya zo har inda yake ya same shi. Ya ce, "Abokina Kinkini, na duba ko'ina da ina ban ganka ba, amma dai na san kana nan a zaune. Shi ya sa na zo. Na zo ne domin ka taimaka min a gonata. Ciyayi sun cika min gona, ina so ko in nome su. Amma ba ni da ƙarfin yi ni kaɗai, kuma ba ni da kuɗin da zan ɗebo ma'aikata." Kinkini ya ce, "To abokina, aikin me nake, ai sai in je in taya ka." Kunkuru ya ce, "Abokina, wai me sa kullum kake nan zaune kana busa sarewa ne?" Kinkini ya yi dariya, ya ce, "To, bana ce ga dalili ba, amma ni dai ina son busa sarewa domin na tabbata bishiyar nan ma tana jin daɗin busa ta." Kunkuru ya ce, "Kai abokina, ina jin dai ka samu matsala a ƙwaƙwalwarka. Ya za a yi ka ce wai bishiya tana jin daɗin busan sarewarka?" Kinkini ya yi dariya, ya ce, "To, ina jin to na samu matsalan kamar yadda ka ce, amma fa ni ina ji a jikina wannan bishiyar tana jin daɗin busar nan tawa, kuma ni ma ina jin daɗi a duk lokacin da na zo na zauna ina shan iska ina busa sarewa. Yanzu dai mu je in raka ka, mu je mu yi maza mu yi noman nan kafin rana ta take." Kinkini da abokinsa Kunkuru suka tafi suka je suka yi aikin noma tare. Haka dai labarin Kinkini yake, daga zama ya sha iska sai taimakawa ragowar 'yan uwansa dabbobi. Shi ne taya wannan aiki a gonarsa, shi ne raka zomo ta kai 'ya'yanta makaranta, shi ne taya barewa goya 'ya'yanta a lokacin da take aiki da sauransu. Shi ya sa kuwa namun dajin nan suna ji da shi. Wata rana, Kinkini yana zaune yana shan iska kamar yadda ya saba, kawai sai ya ji kamar ana girgizan ƙasa. Ko da zai leƙo ƙasa, sai ya ga wani mutum ne ya shigo cikin dajin nan. Ya sa gatari kuwa ya daddage yana ta ƙoƙarin sare wannan bishiyar da Kinkini ke kwance a kai. Kinkini ya yi maza ya sauko daga kan bishiyar nan, ya ce, "Kai, me kake yi haka?" Ya ƙwace gatarin a hannunsa. Mutumin ya kalli Kinkini tun daga kai har ƙasa, ya ce, "Ikon Allah, lallai abin al'ajabi baya ƙarewa a duniya. Wai yau biri ne da ƙwace gatari a hannun mutum. To da kake tambaya ta me yasa nake sare wannan bishiyar? Tun da ka ƙago ka sani, bari in gaya maka. Ubangidana ne yake son ya gina kwale-kwale, shi ne ya ce in shigo daji in zo in nema masa bishiya wadda take da ƙarfi, in sassaro masa wannan bishiyar domin ya gina kwale-kwalensa." Kinkini ya ce, "Tab ɗin jan, ai kuwa ba ta saɓuwa bindiga a ruwa, baka isa ba, ba za ka sare wannan bishiyar ba." Mutumin nan ya kalli Kinkini ya ce, "Lafiyanka kuwa? Kai ne za ka gaya min ko zan sare ko ba zan sare ba? Ka san kwanaki nawa na yi ina neman bishiya mai ƙarfi? Sai yanzu kuma na samu wani ɗan biri ya zo ya ce min ba zai yiwu ba? Dalla ba ni gatari na ka je ka san na yi." Kinkini ya ce, "To shikenan, tun da na gaya maka ta lallami, daman ƙoƙarin taimaka maka nake. Amma tun da baka ji ba, ka je duk abin da zai faru da kai ya faru da kai." Mutumin nan ya ce, "Yo me ko zai same ni in ba alkhairi ba?" Kinkini ya ce, "A cikin wannan bishiyar fa akwai wani aljani. Aljanin nan kuwa ya kwashe kimanin tsawon shekara 2000 a cikin wannan bishiya, a nan yake rayuwarsa. Hasali ma bishiyar ta zama tasa. Idan kuwa ka sare wannan bishiyar, kai ma ka san abin da zai biyo baya." Mutumin nan ya ce wa Kinkini, "Kai, kai fa biri ne, ni kuma mutum, kana son ka ce ka fi ni wayo kenan? Sabida ka hana ni na ƙi hannuwa, shine za ka kawo min labarin wani aljani? To aljanin ya cinye ni, sai na sare, tafi ka bani guri kafin in haɗa da jelarka." Kinkini ya ce, "To shi kenan."
Kinkini ya yi kamar ya tafi, ashe zuwa ya yi ya zagaya, ya je ya ɗebo ganyayyaki, ya sassaka a kansa, sai ya je ya hau kan wannan bishiyar can sama. Ya je ya samu wani rami a cikin bishiyar nan ya hau ya shiga ciki. Shikenan sai ya zaro kansa, da dai ya tabbatar wannan mutumin ya ci gaba da sare bishiyar nan. Kawai sai ya ce,
"Waye nan yake ƙoƙarin sare min gida? Idan ka sare gidan nan ba zan bar ka ba, sai na cinye ka."
Ɗan mutumin ka bai gane Kinkini ba ne tunda ya yi basaja da ganyayyaki. Ya ce, "Kai, ashe barin nan dai gaskiya ike faɗi." Sai ya ce, "Yallaɓai aljani, kai haƙuri, kai haƙuri, ba zan sare bishiyar nan ba, na fasa, don Allah ka bari in koma gida a raye, don Allah ka taimake ni, ka taimake ni." Shi kuwa Kinkini sauran kaɗan dariya ta kuɓuce masa, amma dai ya yi ta maza. Mutumin nan kuwa ya ce, "Ƙafa me na ci ban baki ba." Ya kwaranta a nakare ya bar gurin. Shi kuma Kinkini ya sauko ƙasa ya yi ta dariya, ya yi ta dariya. Yana cikin dariyar nan kawai sai ga wani aljani ya bayyana a gabansa. Aljanin nan ya ce, "Kinkini." Biri ya ce, "I, me zan gani? Aljanin gaske? To daman da aljanin gaske a cikin wannan bishiyar nake ta zama a kai? Ni fa da wasa nake yi wa wancan mutumin." Aljanin ya yi dariya ya ce, "Kinkini kenan. Tabbas, kamar yadda ka faɗa wa wancan mutumin, na kwashe kimanin shekaru 2 ina rayuwata a cikin wannan bishiyar. Kuma a duk lokacin da ka zo ka zauna kana busa sarewar nan, to fa ina jin daɗin busar ka. Tana kwantar min da hankali. Kuma a yau ka cancanci lambar yabo domin ka hana a yi min ɓarna a gidana. Da ba don kai ba, to wancan mutumin da tuni yanzu ya sare min gidana. Sabida haka, na gode maka, kuma yanzun nan zan yi maka kyauta." Sai ya ɗauki wani ƙararrawa ya miƙa wa Kinkini. Ya ce, "Ka ga wannan ƙararrawar? Ƙararrawa ce mai abin al'ajabi. Domin a duk lokacin da ka kaɗa wannan ƙararrawar, to fa za ka ga ana maka ruwa na kayan marmari. Ayaba ne, tufa ne, gwanda ne, lemo ne, inibi ne, kankana ne da sauransu. Ka ci iya cinka." Kinkini ya ce, "Kai, amma ko na gode yallaɓai aljani. Na gode da wannan kyautar da ka bani. Ka ga ba ni kaɗai ba, duka namun dajin da ke cikin wannan dajin za su amfana da wannan ƙararrawar. Shi kenan an huta wahalar neman abinci. A duk sanda aka buƙaci cin abinci, na yi alƙawari zan kaɗa wannan ƙararrawar domin kowa ya ci ya yi hani'an." Aljani ya ce, "Ka yi ƙoƙari, amma fa ka sani, wannan ƙararrawar so ɗaya kawai za ka iya kaɗa ta a rana. Idan ka kaɗa ta a karo na biyu, to fa ba abin da za ka samu." Sai ya ce, "To." Ya yi wa aljani godiya, sannan sai aljani ya ɓace. Kinkini kuwa na barin gurin nan ya yi maza ya je ya kirawo ragowar 'yan uwansa dabbobi. Ya ba su labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, da yadda wannan aljanin ya yi masa kyautar wannan ƙararrawar, bai ɓoye musu komai ba. Gaba ɗayansu suka cika da farin ciki, suka ce, "Lallai Kinkini, tabbas kai ɗin mai kirki ne, kuma dukkaninmu nan muna alfahari da kai. Daman bai kamata a ce 'yan adam suna shiga daji yadda suka ga dama suna sassare bishiyu ba. Idan haka ta ci gaba, to wataran za a wayi gari babu bishiya ko ɗaya a cikin daji." Kinkini ya ce, "To duk mu bar wannan, bari mu gwada wannan ƙararrawar mu gani." Shikenan kuwa sai Kinkini ya kaɗa ƙararrawa. Ai kuwa kan ka ce me, sai ga kayan marmari da yawa sun zubo, kala-kala, daga lemo, tufa, abarba, gwanda da sauransu. Ai kuwa namun dajin nan suka yi ta murna. Wasu suka koma gida da gudu suka je suka ɗauko kwanduna, suka zo suka yi ta kwasa. Kowa ya ɗebi daidai abin da zai iya ci a wannan ranar. Ba su da haɗama. Ca suke, "Mun gode Kinkini. Ka hutashe mu yawon neman abinci." Shi kenan kuwa tun daga ranar Kinkini sai ya tara namun daji ya kaɗa ƙararrawan nan. Sai kuwa a fara ruwan kayan marmari. Kowa ya ɗiba, masu ci su ci na ci, a ci a bari. Ba ma sai an yi haɗama ba, domin ba za su iya cinyewa ba ma. Shi kenan kullum haka, kullum haka. Wata rana Kinkini yana zaune, kawai sai ya hango bishiyar ayaba daga nesa. Ayaban nan kuwa sun nuna sun yi kyau. Sai ya ce, "Kai, bari in kaɗa ƙararrawan nan sabida in samu ruwa na ayaba kawai." Jama'a kun san biri ba dai son ayaba ba. To maimakon ya hau bishiyar nan ya tsinki iya wanda zai iya tsinka ya ci, Sai yake jin ƙiwuya, sai ya ce kawai bari ya kaɗa ƙararrawan nan a samu ruwan ayaba shi shi kaɗai ya cinye abinsa. Ya ce in ya so shi kuma ayaban da ke kan wannan bishiyar sai in adana zuwa wani lokacin. Sai ya ɗauko ƙararrawarsa kuwa ya kaɗa ya kaɗa, amma ko kayan marmari guda ɗaya bai gani ba. Sai ya ce, a'a, wannan ƙararrawar ta daina aiki ne? Me ya faru haka? Sai ya ce, oho, ashe ashe fa na kaɗa da safe, kowa ya ɗebi kayan marmari, kuma an ce min sau ɗaya kawai zan iya kaɗawa a rana. To gashi yanzu ina jin yunwa. Idan banda abin Kinkini, ba kawai sai ya tsinko na kan bishiyar nan ba? Sai ya ci gaba da mita yana cewa, ni fa yunwa yake ji. Haka dai ya zauna a nan yana ta mita. Yana nan tsaye yana mita sai ga ɗaya daga cikin namun daji ya zo ya same shi. Ya ce, abokina Kinkini, yunwa nake ji, ko zan samu ayaba guda ɗaya? Kinkini ya ce, babu, na cinye duka, sabida yunwa nake ji. Sai wannan dabban ya ce wa Kinkini, to shikenan, ba komai, ai yanzu ma yamma ta kusa, daga yamma kuma sai dare, daga dare kuma sai safiya. Idan Allah ya kai mu gobe ka kaɗa mana ƙararrawa, ina so in sha kankana sosai, kai ina so in sha kankana. Kawai sai Kinkini ya ji wani irin baƙin ciki a ransa, sai ya ce, ni ne fa na taimaka wa wannan bishiya, kuma ni ne aljani ya bawa kyautar ƙararrawa, kuma sai in ta zama da yunwa? To shikenan, daga yau ba zan kuma kaɗa musu ƙararrawa ba, kuma duk sanda na je na kaɗa ni kaɗai, duk abin da ya faɗo ni kaɗai zan cinye. Allah sarki, Kinkini ya bari shaiɗan ya rinjaye shi. Da sassafe kuwa sai ya zo kusa da wannan bishiyar, shi kaɗai ya kaɗa ƙararrawar nan a hankali, sabida kada ragowar namun daji su ji. Sai ku aka fara ruwan kayan marmari. Kinkini ya yi sauri ya cinye wanda zai iya ci, ragowar kuma ya ɗeba ya ɓoye. Da aljanin bishiyar nan ya ga abin da Kinkini yake yi, sai ya sake bayyana a gabansa, ya ce, Kinkini, me kake yi? Me yasa kake ɓoyewa? Ka manta cewa ba sai ka yi haɗama ba, kowa zai iya samu, kuma ku ɗin ma idan kuka haɗu gaba ɗaya ba za ku iya cinyewa ba? Kinkini ya ce, na san abin da nake, ni fa kai wa kyautar wannan ƙararrawar, kuma shikenan kullum sai in ta zama da yunwa? Iye, su ma duk su je su taimaka wa wasu aljanun a basu, ni ba zan iya san musu ba. Sai aljanun nan ya ce, to shikenan, sai ya ɓace abinsa. Kinkini ya ɓoye dai kayan marmari. Washe gari Kinkini ya ɗauko ƙararrawa ya kaɗa, amma ba abin da ya zubo, ya sake kaɗawa, ba abin da ya zubo. Su kuwa namun daji kullum idan suka zo suka tambayi Kinkini, sai Kinkini ya ce musu ƙararrawar ta daina aiki. Suka yadda da shi, ba wanda ya dame shi, tunda sun san yana da kirki. Shi kuma Kinkini sai ya ci gaba da cin waɗannan kayan marmarin da ya ɓoye a ranar farko, yana ta ci kaɗan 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 kaɗan. Wata rana sai namun dajin suka taru gaba ɗaya suka zo, suka ce, anya kuwa ba za ka kira wannan aljanin ba ka ba shi haƙuri ya gyara mana wannan ƙararrawar? Yunwa fa muke ji kuma mun saba da taimakon da kake mana.
Sai kawai ɗaya daga cikin namun daji, ina jin zomo ne ma kawai ya jiyo ƙanshin tufa, ya ce, abokina Kinkini, anya ba ƙarya kake mana ba? Ni fa ina jin ƙanshin kayan marmari a gurin nan. Ragowar namun dajin suka ce, au, ai mun ɗauka hancinmu ne, mu ma kan muna ji. Kankace me sai aka bankaɗo inda Kinkini ya ɓoye waɗannan kayan marmarin. Sai ga tufa da yawa da yawa da yawa. Sai suka ji ba daɗi. Suka ce, Kinkini, idan ka gaji da taimaka mana, ai ba sai ka mana ƙarya ba. Da sai ka ce mana kawai ka gaji, ba sai ka yi mana ƙarya ka ce mana ƙararrawa ta daina aiki ba. Ai wanda ma ka yi, ka yi ƙoƙari. Ba ma sai ka ɓoye mana komai ba, daga yau mun daina zuwa roƙonka. Kowa zai ci gaba da neman abincinsa yadda ya saba tun kafin zuwan wannan ƙararrawar. Shikenan sai suka juya suka fara tafiya. Kinkini ya gane cewa fa ya yi ba daidai ba. Kinkini ya fara kuka. Ya wuni a ranar yana kuka shi kaɗai, ya ce, kash, me yasa na bari shaiɗan ya rinjaye ni? Shi fa wannan kayan marmarin ni ma kyauta aka yi min. Kuma ko da a ce kullum na kaɗa ƙararrawar nan, ba zan rasa abin da zan ci ba. Kowa zai ci ya ƙoshi har ya saura. To me yasa kuwa na bari shaiɗan ya rinjaye ni, na zama mai haɗama mara godiyar Allah? Washe gari ya je ya tara namun dajin nan, ya fashe da kuka a gabansu yana ta neman afuwarsu. Su kuwa suka yafe masa, suka ce ai daman babu wanda baya kuskure. Kinkini dai ya ci gaba da basu haƙuri yana cewa zalamarsa da rashin nuna godiyar Ubangiji
Shi ne ya sa ƙararrawar ma ta daina aiki, saboda yanzu ko ya kaɗa ta, ta daina yi. Kawai sai wannan aljani ya sake bayyana a gaban Kinkini. Kinkini ne kaɗai ya gan shi, ragowar namun dajin ba su gan shi ba. Ya ce, "Daman na hukunta ka ne saboda abin da ka yi wa abokanka, amma yanzu ka ci gaba da kaɗa ƙararrawar nan, kuma yanzu ya zama ma ba sau ɗaya ba. A duk lokacin da wani ya zo maka domin neman abinci, ka kaɗa, za a samu ruwan kayan marmari, ku ci, ku sha, ku yi hani'an, tunda ka gane kuranka." Nan da nan kuwa Kinkini ya ba su labari cewa ƙararrawa fa ta dawo da aiki. Ya kwa ɗauko ya gwada a gabansu, sai aka fara ruwan marmari, kai ya sa kowa ya ji daɗi, suka ci, suka ci, suka ci, suka sha, suka yi hani'an. Kada ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.